هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وسلم، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka, a wannan masallaci mai albarka wanda aka fi sani da suna Kandahar, a wannan gari mai albarka, birnin Katsina, a cikin jihar Katsina, masallacin Ƙofar Ƙaura. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan maraice na 14 ga watan Ramadanan wannan shekara. Hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da 1434 daga Makka zuwa Madina, tabbatacciyar hijira rubutatta, hijira da take bayani da lissafin watanni na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya yi daidai da 23 ga watan bakwai, watan albashi. Ana da ƙara matsa, shekara ta 2013 miladiyar Annabi Isa alaihi salam, idan tarihin ya inganta. Jama'a, cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka yi alkawali jiya, Allah subhanahu wa ta'ala gashi ya sake haɗa mu domin ci gaba da karanta da kuma yin bayani gwargwadon hali na ayoyi da aka karanta waɗanda suka sauƙaƙa daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma, tare da yin bayani gwargwadon hali. Fatanmu shine Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da ikhlasi, kuma Allah ya aza mu bisa daidai, ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Alkhairan da ke cikin wannan wata, Allah shi tabbatar da su gare mu da sauran 'yan uwa musulmi. Duk abin da yake akasin wannan, ya Allah, muna roƙonka ka tsare. Allah ka azurta mu da yin azumi na zaɓaɓɓun bayinka, ka sanya mu cikin bayinka waɗanda kake ruɓanya wa sakamako, ka sanya mu cikin bayinka ‘yantattu waɗanda za su dace da daren Lailatul Qadr. ‘Yan uwanmu da suka rigaye mu, ya Allah, muna roƙonka kai musu rahama. To, wani bawan Allah ya rubuto wata takarda yana koke, yana cewa, "Malam, don Allah tambayoyin da muke yi a gaban karatuttuka idan kun yi, Ba mu zuwa gida mu iske ku mu tambaye ku. To malam, tambayar da muke yi a gaban karatu, to yana nufin rashin ladabi ne kenan ko rashin tarbiyya ne? Ana cewa mun raina malamanmu, muna tambayar ku kai tsaye. Ina neman addu'a don neman zaɓin Allah. Abun aikina ana so a cire ni shugabana a ɗora ni a kujerar. Ban isa ba kaiwa kujerar, ban isa kaiwa kujerar ba a mataki na aiki. Ina so a taya ni addu'a, idan alheri ne Allah ya tabbatar, idan ba alheri ba ne to Allah ya canza. Ba zan faɗa abin da ka rubuta ba, Allah ya canza wanda ya fi shi alheri. Muna roƙon to abin da yake nufi dai shine suna yin tambaya kuma ana zargin su saboda suna tambaya kai tsaye ga malamansu. To mu ba 'yan bid'a ba ne, mu ba 'yan gargajiya ba ne, sannan mu ba masu girman kai ba ne. Ba mu da abin da suke addini face abin da muka koya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun san ana tambayar Annabi kai tsaye, mata suna zuwa su tambayi Annabi kai tsaye, maza ma haka, manya haka, yara haka. Suna ta tabbatar mana da wannan. Saboda haka shi wannan tsarin mana in ana karatu a yi tambaya, dama kowa ya san tsari ne na Ahlus sunna. To waɗanda suke zargin ku akan wannan ba mu ba ne, sai dai kawai mu roƙonmu kullum a riƙa tambayoyi masu fa'ida, masu amfani. In an rubuto, a rubuto da rubutu yadda za a iya karantawa a gane. Kuma kamar yadda na ce, a riƙa yin tambayoyi masu fa'ida. Ina fata an fahimta. Sannan a daina yawo da tambayoyi. Malam wane ya ce kaza, to bari in je in tambayi malam wane. In kun ga har ma wasu ba su son amsa tambayoyi saboda irin wannan ne. Ya kamata in ka yarda da malam wane ka yi tambaya ka gamsu, alhamdulillah. In baka gamsu ba, to kada kuma ka zo cikin mutane sai na tambayi wani malami ya ce kaza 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 kaza. Yi ƙoƙari wanda ka gamsu da ainihin abin nan nashi ka same shi, kaza ne nake son bayani. Shi ma kada ka faɗa mishi ka ce na tambayi wani malami ya ce kaza kaza kaza. Wannan domin yana ganin watakila in ya baka amsar ya tozarta wancan abin da malami kenan. Mu kuma muna so ne a zama masu ladabi, masu da'a, masu koyi da ainihin sunna hatta a wajen tambayoyi da wajen ainihin abin nan fatawa. Sannan ita fatawa ba sauƙi ke gare ta ba. Da mun abin da muka dama mun cin kaca da sauransu. To tafiya ta yi tafiya, mun ga cewa akwai waɗansu su kamar yadda ake shan shayi a ji daɗi ko lemo a ji daɗi, haka suke so su amsa fatawa, su amsa tambaya. To matsala ne kuma wannan. Ina fata an fahimta. Allah shi kyauta. To ga wani malami ya rubuto abin nan takarda a tambaya. Ni wannan tambayar ba zan iya abin nan rubutun ba zan iya karanta shi ba. Kai, gano mini me aka rubuta a nan. Wannan yana cewa malam don Allah, mutum ne ya auri mace, amma kafin ya aure ta ya yi zina da ita. Amma kun ji irin wannan tambaya. To shi dai ka'ida dama mazinaci da mazinaciya mun san dokarsu, ko jiya mun yi magana. Azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan, wa zaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik. So duk mutumin da ya tafi ya je ya yi zina da wata, ya tabbata mazinaci ne. In an gane mazinaci ne, ba a auren mashi da ɗiya musulma kamammiya.
Sai dai ya je kawai ya nemi mazinaciya 'yar uwar shi, wadda in mun lura ayar tana cewa au mushrika, wannan yana nuna munin zina. To haka dole ne iyaye su yi bincike su tabbatar da sun aurar da 'ya'yansu ga kamammun mazaje masu tarbiyya, masu tsoron Allah. Shi kuwa wannan lalatacce maciyin amana, don maciyin amana ne, ya kamata in kun san shi ma ku yi mishi tir da Allah wade. Za ka auri mace ka je sai da kai zina da ita tukun. Na farko dai kai da kanka ka tabbatar kana cikin layin mazinata. Zinan nan kuma ka san Allah Maɗaukaki ya haramta. Kuma wallahi in baka tuba ba, yadda kai da zina da ɗiyar wani sai an yi da taka. Wannan wani abu ne tabbatacce, in kana yin zina da 'ya'yan mutane duk dabararka sai an yi da ɗiyarka. In kana yi da uwar mutane sai an yi da taka. A kuma in kana yin zina da 'yar uwar mutane to kai ma ba ka iya kare naka. Shi halaccin auren ya halatta in an yi ko bai halatta ba? To, idan an tabbatar da ta yi istibra'i daga zina, sannan aka ɗaura auren da shi, dama da ita ya zina, to auren ya yi. Amma idan an ɗaura shi ba tare da ta yi istibra'i ba, auren ɓatacce ne. Don an yi aure cikin idda, auren da aka ɗaura shi a cikin idda ɓatacce ne. Allah ya sauƙaƙe. Kun ga ire-iren waɗannan mutane su annoba ne a cikin al'umma.
Haihuwa 12 to ya halatta a sai
Wannan baiwar Allah tana tambaya ne, ta haihu, ta haihu, ta haihu har sau 12.
Ya halatta a sai
Ta gaji. Shin ya halatta ta tsaida wannan haihuwa don ta huta? To, abin lura dai a nan ba shine yawan haihuwa ɗin ba. Ita dai wannan baiwar Allah, na tabbatar da Allah ya mata arziki, domin ɗa ɗaya, biyu, ta ce guda nawa ne suka mutu? Biyu ko? Ɗa 12. Na tabbatar da kowane ɗa ɗaya ciki ba za ta iya saida shi miliyan 100 ba, ko za ta iya? Eh? Kaga ta samu arziki. Abin da yake da muhimmanci, suna da tarbiyya ko ba su da tarbiyya, tana kula da su ko ba ta kula da su yadda ya kamata. Akwai waɗansu mutane suna amfani da cewa wai in ka haifi 'ya'ya da yawa ba za ka iya ba su ilimi yadda ya kamata ba, ba za ka iya ba su abinci yadda ya kamata ba, ba za ka iya ba su tufafi yadda ya kamata ba. Saboda haka suke yin koyi da Turawa, ana planning. Shin wannan fikira, wannan tunani, kuna ganin yana da kyau, ya dace? Kada ku manta cewa yana so ukun nan ko huɗu zai ba su karatu da kyau, zai lura da su da kyau, tufafi da abinci da sauransu. Amma in sun yawa suka kai 10, 20 da irin alarama kenan. Nawa ne yanzu alarama naka? Sun ta zama 40 ko? To ya zai iya ba su ilimi, ya zai biya kuɗin makarantarsu, ya yi zai kaza kaza kaza. Ita ce hujjar ko? Ita dai wannan baiwar Allah, mu fara bayani a kanta. Yawanci an san cewa idan mata ta yi haihuwa ɗaya, biyu, aka je irin 10 ɗin nan, abin da abin nan ya sama, yana akwai haɗari. Wato suna fuskantar matsala, haɗari a wajen haihuwa ɗin, tun daga ma abin nan ɗin renon ciki. Idan akwai irin wannan larura, sannan aka samu tabbacin cewa lallai likita ya tabbatar da ci gaba da ainihin abin nan haihuwar zai jefa rayuwarta cikin haɗari, sai aka samu yarjejeniya tsakaninta da mijin, to wannan an yi sauƙi, babu laifi, saboda akwai larura wadda aka dogara a kanta. Amma in babu wata larura, to babu wata hujja na planning a ce a rage saboda sun yi yawa, babu. Ko in an ɗauki cikin a ce a zubda, Allah Maɗaukaki ya ce kada ku riƙa ainihin kashe ‘ya'yayenku khashyata imlaq, wannan haramun ne. Ina fata an fahimta. Abin da ke faruwa shine duk wanda zai rayu a doron ƙasa ba ya zowa duniya sai tare da a rubuce da arzikin shi.
Wanda duk bai yi imani da wannan ba, to imanin shi rusasshe ne, imanin shi ba rauni kawai ba, yana da rushewa. Don ayoyin Alkur'ani sun tabbatar da wannan, hadisan Annabi wanda suke fassara mana ma'anonin ayoyin Alkur'ani sun tabbatar da wannan. Annabin rahama ya ce, a inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, thumma yursalu ilayhi almalak fayanfukhu fihi ar-ruh wa yu'maru bi arba'i kalimat. A umarce shi da ya rubuta mishi kalmomi huɗu. Kowanne mu bai zo duniya ba sai da aka yi wannan. Bi katabi rizqihi, sai an rubuta mishi arzikin shi, kowa yana tare da arzikin shi, wa ajalihi, da ajalin shi, wa shaqiyyun aw sa'id, kuma shaqi ne dan wuta ko kuma a'a dan aljanna ne. To alamar tambaya a nan shi ne, idan Allah ya rubuta maka arzikinka, sai ka fito ta hanyar uwar da ta haifi ‘ya'ya 10 ko uban da ya haifi ‘ya'ya 40, wannan ‘ya'ya 40 ɗin da kuke tare su ba a rubuta musu nasu arzikin ba? Kana jin su za su iya tauye maka arzikinka da Allah Maɗaukaki ya rubuta maka? Amsa a nan shine a'a. Hasali ma kai kana cewa a'a, kada a bari su fito da yawa. Kai a ganinka na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu sun isa, su ne masu albarka, su ne za ka tattale su, za ka ba su ilimi. Ba kai ke ba su ilimin ba, ba kai ke ba su abincin ba. Kai kawai ainihin wato sila ne dai, mai badawa, mai ba da ilimi Allah, mai ba da abinci Allah. Ina fata mu fahimta, rayuwar mu tana hannun wa? Tana wurin Allah. Kamar yadda ajalinka yake binka, haka arzikinka yake binka duk inda kake. Saboda haka jama'a, mu ji tsoron Allah, mu yarda da Allah subhanahu wata'ala, sannan mu yi ƙoƙari mu ainihin ɗabbaka abin da ya fi dacewa da zahirar sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alƙur'ani mai girma da zai fara magana ya ce, fankihu ma taba lakum masana wa thulatha wa ruba. Kaga yawa ake so ka aura daga biyu, in ba abin nan, kaga wa in khiftum alla ta'dilu, to shine aka ce to ku tsaya akan guda ɗaya. In ga an fara ku aure mata biyu ne, mata uku ko huɗu, in kuna jin tsoron ba za ku yi adalci ba, to ku tsaya akan ɗaya. To yi ƙoƙari ka zama mai ƙarfin zuciya wajen ɗabbaka adalci ɗin. Ɗaya kenan. Magana ta biyu shine Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna cewa ‘ya'ya albarka ne, arziki ne. Ku lura da mafiya yawan addu'o'in manzannin Allah akwai neman ‘ya'ya, ‘ya'yan ma na ƙwarai. Da yawa gidan da aka tashi sai tsofaffi, babu ‘ya'ya matasa masu ƙarfi, to za ka iske gidan nan yana cikin halin tozarta da wulaƙanci da ƙasƙanci da zama tausayi. Amma idan Allah ya sa akwai ‘ya'ya a gidan matasa masu ƙarfi da masu biye musu, to za ka iske waɗannan tsoffin suna cikin aminci, suna cikin mutunci, suna cikin kwanciyar hankali, ba su da matsala, da abinci da tufafi da komai za a riƙa kawo musu. Waɗanda suke cewa su ba za su yi aure ba sai an gama digirgir, mata kenan, da mazan da suke ganin cewa su ma sai su an kai ƙololuwa tukunna, suna ganin auren wahala ne, ɓata lokaci ne, haihuwa ma ƙauyanci ne da sauran ire-irensu. Ranar da za su yi kuka su yi wayyo Allah na ba kuma ainihin amfani tana nan zuwa. Saboda haka mu tsaya mu koyi da sunnar Annabi da sunnar ainihin manzanni. Yin aure da haihuwa sunna ce ta manzannin Allah. Ina fata an fahimta. Arziki kuwa Allah Maɗaukaki ya rubuta wa kowa nashi. Duk inda ka je arzikin za ka same shi da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Hasali ma ina son ku lura da wani abu. Duk in yawancin garuruwan da za ku je da yawancin waɗanda suke da mukami, riƙe da manya-manyan mukamai, za ku iske su ba 'yan gata ne, 'yan shagwaba waɗanda suka rayu a gaban iyayensu, duk abin da suke so a kawo musu. Za ku iske sai an wato jarraba su, sai an abinan nasu gurza su tukunna, sai sun gogu, sun sha wahala, sun samu ainihin abinan. Ku duba Annabi sallallahu alaihi wasallam, an haife shi babu uban bayana, ya rasu.
Uwar daga haihuwar shi ta rasu, baffan shi ya rasu, kakan shi ya rasu, ƙarshe ƙauye an kai shi ƙauye ma saboda ya samu goguwa da sauransu. Ya yi kiwon dabbobi, ya yi wa ainihin abin nan Khadija aiki, ya tafi ya kasuwanci irin da a bar ƙasa a tafi a zamanin da a ƙasa da raƙuma da sauran ire-irensu. Ƙarshe so ko ba ka zo annabi shine ba shine shugaban duniya. To faɗa mini, wani uban ne da wace uwar ne suka ainihin tattale shi, suka ba shi karatu, suka ba shi kaza, suka yi kaza, suka yi kaza, suka yi kaza? Shugaban marayun duk duniya, kuma shugaban masu iyaye na duk duniya, shugaban mutane na duk duniya, kuma shugaban gwamnatin duk duniya, wanda ya riƙe gwamnatin da ba wanda yake iya riƙe ta a halin da ake ciki yanzu. Allah ya sa mu dace. To a yau cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala, Allah darasinmu yana kan aya ta 106 ko? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna fi hadha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am, na'am.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟
Na'am.
فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون.
Na'am.
إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون.
Na'am.
وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين.
Na'am.
قل رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
Na'am, bayani Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Inna fi hadha la balagan liqaumin abidin. Wannan shine wannan ita ce ayar mu da muka yi bayani akan ta jiya, kuma mun kai ƙarshe. Aya ta gaba, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala ya juya yana magana da manzo sallallahu alaihi wasallam bayan da ya yi magana da Alƙur'ani. Alƙur'ani alkhairi ne, kuma ya kai gaya, ya kai matuƙa wajen yin bayanin kowane irin al'amari. Ni'imomin da ke cikin shi sun kai gaya, rahamomin da ke cikin shi sun kai gaya, fa'idojin da ke cikin su sun kai gaya. Wato ba ka samun fa'ida ko ni'ima ko rahama ko waɗanda ainihin abin nan suka kai na Alƙur'ani mai girma, ballantana a wuce mishi. Don haka adalcin da ke cikin Alƙur'ani ma ya kai matuƙa, akwai bala kaiwa matuƙa wajen adalci na Alƙur'ani mai girma, adalci ga kowa da kowa, adalci ga mutane, adalci ga dabbobi, adalci ga aljanu, wato adalci na haƙiƙa. La balagan liqaumin abidin. Amma fa wannan kaiwa matuƙa ɗin yana zama ne ga mutane masu bautar Allah, mutane da suka yadda da Allah, mutane da suka yadda cewa su bayin Allah ne, kuma Allah ya halicce su, ya azo su a wannan duniyar ne saboda bauta, saboda ibada. Don haka ne sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Alaramma, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Na'am.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai kuma ya Muhammad, wa ma arsalnaka, ba aiko ka ba, illa rahmatan, face a matsayin rahama, lil alamin, ga talikai baki ɗaya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan, ba mu aiko ka ba face ka zam rahama ce lil alamin, ga talikai. Shine malam ya ce summa athna ala rasuli, sannan bayan yabo akan Alqur'ani da fa'idojin shi da sauransu, sai ya yabo ga manzon shi allazi ja'a bil Qur'an, wannan manzo da ya zo da Alqur'ani mai girma, ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dan haka Muhammad kai godiya ga Allah bisa rahamar, wa qamu biha, suka tsayu da ita kamar yadda Allah maɗaukaki ya umarce su. Waɗanda kau suka kafirce, suka ƙi yin imani da Alƙur'ani, baddalu ni'matallahi kufra, sai suka musanya wannan ni'ima ta Allah subhanahu wataala, maimakon su imani da ita, su amshe su, su aiki da ita, a matsayin kafirci. Suka kafirce wa Alƙur'ani mai girma, suka kafirce wa yin aiki da Alƙur'ani mai girma. Wa abau rahmatallahi wa ni'mata, suka bi rahamar, suka ƙi wato rahamar Allah, suka ƙi ni'imar Allah. Allah ya tsare mu. Da haka Alƙur'ani rahama ne, manzon Alƙur'ani rahama ne, yin aiki da Alƙur'ani rahama ne, koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, bin sunnar shi kenan, rahama ne. Idan muka duba za mu ga Sheikh a Alshankiti, malamin masu tafsiri, ya faɗi a cikin tafsirin shi Adwa'ul Bayan, a wajen bayani akan wannan aya, ya ba da gudunmawar shi don fahimtar alkhairin da ke cikin wannan aya. Ya ce zakara jalla wa'ala fi hadhihi al-ayatul karima, Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata a cikin wannan aya mai girma, yana cewa annahu ma arsala hadha nabiyya al-karim salawatullahi wa salamuhu alaihi ila al-khalaiq, bai aiko wannan annabi mai girma zuwa ga halittu ba gaba ɗayansu illa rahmatan lahum, sai don rahma gare su, halittu baki ɗaya, ba mutane kawai ba. Saboda me? Li'annahu ja'ahum bima yus'iduhum wa yanaluna bihi kull khair, saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo musu da abin da zai sa su zama su'ada, wato sa'idai, mutanen ƙwarai, 'yan aljanna waɗanda za su samu alheri kuma su samu alkhairin duniya da lahira da wannan abin da ya zo musu da shi, shine Alkur'ani mai girma. Wanda ya zo da alkhairi to shi ma alkhairi ne. Wa man khalafa, wanda ya saba wa wannan wato manzon, ya saba wa abin da ya zo da shi, wa lam yattabi, bai bi ba, wa huwa allazi dayya ala nafsihi, shine wanda ya tozarta wa kanshi rahama mai girma wadda an ka bashi. Allah ya sauƙaƙe. Daga ne ma'abuta ilimi, wasu daga cikin maluma masu ilimi suka buga wani misali, suka ce misali da Allah subhanahu wa ta'ala zai ainihin wato keto wa halitta wani irin ruwa, wata irin ƙorama mai girma da ruwa mai daɗi, yalwataccen ruwa wanda zai amfani ainihin al'umma kowa da kowa, sannan ya sauƙaƙe musu hanyar da za su same shi su yi aiki da shi. To sai waɗansu daga cikin mutane suka yi amfani da wannan ruwa, suka shayar da dabbobinsu, suka ainihin shayar da gonakinsu da sauran duk abubuwan da ake yi da ruwa. Sai wannan ni'ima ta bi su, suka zama na ƙwarai, suka fa'idantu da wannan ni'ima. Amma sai aka samu wasu daga cikinsu, waɗansu mutanen sai suka ja gefe guda suka tsugune, suka zama masu kasala, malalata, ba su yin aiki.
Ga ruwa an ba su, ga ƙasa an ba su, ga hankali an ba su, ga ƙarfi an ba su, amma suka yi ƙin amfani da wannan damar, suka zama malalata 'yan zaman kishin wando da sauransu. Fadayya'u nasibahum min tilkal ayn, suka ainihin tozartar da nasu rabon daga wannan ƙorama, wannan idan ruwa, wannan ainihin gagarumin ruwa mai alheri. Don Allah a nan ruwan ya zama ba ni'ima ba kenan, amma su sun maida shi ba ni'ima ba don ba su yi amfani da shi ba. Hanyar da za ku yi amfani da wannan ruwa, ya azurta ku da ƙasa mai albarka da sauransu, ya ba ku lafiya da ji da gani da ƙarfi da komai da komai, sai kuka zauna ba ku yi amfani da ruwan ba, ba ku yi noma ba, ba ku yi ainihin abin nan komai ba, kuna fama da yunwa kuka halaka. Wa ya halakar da ku? Ku kuka halakar da kawunan. Waɗancan da suka ɗauka suka yi amfani da shi sun samu ainihin zama lafiya, sun samu mutunci, sun samu arziki, sun samu ɗaukaka, sun samu rayuwa mai kyau. Saboda me? Saboda sun yi amfani da wannan ni'imar ruwan da Allah ya saukar musu. To haka Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake, haka Alƙur'ani mai girma yake. Ga waɗanda suka yi imani, Ƙur'ani rahama ce. Ga wanda suka kafirta, Ƙur'ani azaba ne gare su, bala'i ne. Haka kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, waɗanda suka yi imani da shi, wato annabi rahama ce, annabi baiwa ne, annabi tsira, annabi duk ni'imar da ka bayyana. Amma waɗanda suka kafircewa annabi, suka bar shi gefe guda, suka tafi suka zama kafirai ko 'yan bidi'a da sauransu, to kun ga su annabi ya zama mai, ya zama bala'i, ya zama musiba a gare su. Zaka ba wanda suka fi ƙi kamar annabi. To in kun lura, wannan irin misalin ya shigo a cikin mutanenmu a yanzu, waɗanda suke da'awar sunna ɗin amma suka bi bid'a, suka bi son zuciya da sauransu. Da ka ambaci sunna, maimakon mutum ya yi murna, ka ce wannan abin sunna ne, sai mutum ya shiga ɓatar. Yana ya fito fili ya gwada yana ƙin wannan bayanin, yana ƙin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda yana jin tsoro kada ka ɓata mishi bid'ar shi. To kun ga wannan, wato sun mai da sunnar annabi ta zama bala'i a gare su. Wanda ya mai da sunnar annabi ta zama bala'i a gare shi, ya mai da manzo tamkar bala'i a gare shi. Amma wallahi summa tallahi, da Alkur'ani da manzo rahama ce ga al'umma, rahama ta duniya, rahama ta lahira, rahama a wajen zaman lafiya, rahama a wajen tarbiyya, rahama a wajen tattalin arziki, rahama a wajen mu'amala da komai da komai. Saboda haka Annabi Muhammadu rahama ce ba kawai ga ainihin musulmai ba, a'a, har ma ba to mutane ba, har ma da dabbobi da sauransu, kamar yadda da yardar Allah za ku ji bayani nan gaba. Saboda haka malam ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abin alfahari ne ga al'umma musulmai, rahama ce, ni'ima ce gare su. Amma ga ainihin waɗanda suke ‘yan bidi'a, waɗanda ba su yi amfani suka bi annabi suka bi nan ba, to shi sai annabi ya zama mihina, wato bala'i, musiba ne a gare su. Allah ya sauƙaƙe. To wannan ainihin ma'ana da wannan aya ta bayyana ta cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam rahama ne, kuma Allah ya aiko shi ne duniya a matsayin rahama. Idan muka duba Alarama sura ta 14 aya ta 28 ta ƙara bayani akan wannan, inda Allah Maɗaukaki ke cewa alam tara ilal ladina baddalu, na'am.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار.
Na'am.
جهنم يصلونها.
Na'am.
وبئس القرار.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa alam tara ilal ladina baddalu ni'matallahi kufra. Ka bani labari ba gaba waɗannan waɗanda suka musanya ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala ta zama kafirci a gare su, wa ahallau qaumahum daral bawar, suka saukar da mutanensu, suka jefa mutanensu a gida irin na halaka.
Waɗannan jahannama yaslawna, wutar jahannama za su shige ta. Wa bi'sal qarar, tir wutar jahannama ta zama wurin tabbata ga mutum. Allah ya sauƙaƙe. Me ake nufi da baddalu ni'matallahi kufra? Ni'imar Allah alqur'ani, ni'imar Allah manzo sallallahu alaihi wasallam. In suka yi imani ya zama ni'ima a duniya, ni'ima a lahira. Domin duk wani abu wanda yake alheri ne a duniya ga ɗan adam da ainihin sauran halittu ma, to alƙur'ani ya tabbatar da wannan ni'ima, manzo ya yi bayani a kan shi sallallahu alaihi wasallam. To kafircewa alƙur'ani, kin yin aiki da alƙur'ani, jefa ainihin mutane ne a cikin bala'i a nan duniya. Gashi nan ana ta ɗanɗana shi. Turai a zahiri yanzu, bayan ga ainihin tsabar musibar bala'i da ake gani na girgizar ƙasa da guguwa da aman wuta da ainihin wato taɓo ya riƙa ainihin fitowa yana halaka garuruwa, da ainihin wato tsawawaki da irin makamantan gobara da sauransu. To kuma kullum ana nan a cikin kashe mutane. Ko jiya kun ji a cikin labarai, a wani gari an samu gawawwakin mata wajen guda nawa? Guda huɗu, kuma ana sa ran ma za a ƙara samun biyu a cikin leda. An yi fasadi da su, an sa a cikin leda, an ɗaure, an jefar. Luwaɗi, maɗigo, kashe-kashen mutum. Yanzu misali kwanakin baya haka kawai mutum ya bugi iska, ya sha wiwin shi, ya tafi ya je makaranta, yara suna karatu, ya riƙa kakkashe su. ‘Yan wasa, ana wasa kawai wani ya zo ya bugi iska ya jefa musu bom. Daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, amma ba su fahimci me ya ja wannan abin ba, ballantana su bari. Kafircewa ayoyin Allah, kafircewa manzon Allah, kafircewa sunnoni na Allah subhanahu wata'ala da ainihin tarbiyyar da musulunci ya zo da ita. Sun zaɓi abin da zai musu amfani rayuwar duniyar su, abin da zai yi amfani na hakika a duniya da lahira sun yi fatali da shi. Baddalu ni'matallahi kufra wa ahallu qaumahum daral bawar. In an tafi lahira, jahannama yaslawnaha wa bi'sal qarar. Allah ya sauƙaƙe. Allah ka azurta mu da bin manzanka, da yin amfani da koyarwar manzanka, don manzo da sunnar shi su zama rahama a gare mu duniya da lahira. Allah kada ka sanya mu cikin waɗanda suke kafircewa ainihin manzanka, su kafircewa sunnar shi. Allah ya sauƙaƙe. ‘Yan uwa, wajen kasancewar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zama rahama ce, mun haɗa da bayanin maluma masu tafsiri cewa annabi ya zama rahama hatta ga kafirai. Saboda in kuka lura, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya samu tabbaci daga Allah cewa irin halakarwar da akan yi ta gaba ɗaya ɗin nan, shi Allah Maɗaukaki ya girmama al'ummar shi, ya ɗauke, ba za a yi irin wannan halakarwa ba. Misali, da kawo ruwan tufa na ya halakar da duniya baki ɗaya, ko a kifar da duniyar da sauran ire-irensu. Saboda haka malam ya ce kaunuhu rahmatan lil kuffar min haythu an inna uqubatahum ukhirat bi sababihi. A yi musu uquba ta gaba ɗaya, azabal istisal, to an jinkirta ta daga al'ummar Annabi Muhammad. Saboda me? Saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya zama rahama gare su ko bai zama rahama gare su ba? Haka masu yin sabo, abubuwan da muke ta kokawa da shi, muna ta cewa lallai gwamnatoci da shugabanni da malamai su ɗauki mataki na hakika. Yaɗuwar luwaɗi da maɗigo, al'ummar Annabi Lutu da suka yi, me aka yi? Halakar da su aka yi gaba ɗaya, da waɗanda ke yin da waɗanda ba su yin, gaba ɗaya suka shiga cikin halin bala'i na jarraba da sauransu. To Allah subhanahu wata'ala yana ta haƙuri, har an samu masu fitowa su yi zanga-zanga, dole a bar su su yi luwaɗi, a bar su su auri 'yan uwansu maza. Izgilin ya kai izgili, tsaurin kan ya kai tsaurin kai, mata su fito tsirara suna zanga-zanga, dole a bar su su auri 'yan uwansu mata, kuma ma a halatta abin, a maida shi legal.
Har ma wannan magana ana nema wai har ƙasashen musulmai akai. Amma duk da haka Allah Maɗaukaki ya yi haƙuri. Saboda me? Saboda ya jinkirta wa wannan al'umma, saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan rahama ce gare su, su da kansu masu saɓan, ko ba rahama ba ce? Banda wannan, matuƙar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka sani, ya zama shine cikamakon annaba, bayan shi babu wani annabi, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya ce me? Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum.
محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
Wannan aya muhallin shahid din, walakin Rasulallah wa khataman nabiyyin, amma shi manzon Allah ne kuma cikamakon annabawa. Ma'ana banda shi kuma babu wani annabi da zai zo da wani abu daga Allah subhanahu wa ta'ala a matsayin wai sako ne Allah ya ce a faɗa jama'a su aiki da shi. Babu. Shine cikamakon annabawa, kuma annabin da aka aiko zuwa ga dukkan ainihin mutane da aljanu baki ɗaya, kamar yadda Allah a cikin Alkur'ani ya tabbatar da wannan, ya ce me? Wa ma arsalnaka illa kafatan.
وما أرسلناك إلا كافة للناس.
Muhallin shahid din kenan, ba mu aiko ka face ga dukkan mutane, ko yadda aka yi bayani akan thaqalain, wato mutane da aljanu baki ɗaya. Kuma manzancin annabi zai ci gaba lizzamani kulle ila an taquma sa'a, har zuwa tashin alkiyama. Babu wani wanda za a turo ya zo da wani sabon manzanci. Annabi Isa alaihi salam ma in ya dawo, sai dai kawai ya zama cikin mabiya Annabi Muhammad, ya yi aiki da shari'ar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Hakika manzanni sun zo kafin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma dukkansu kowanne akwai zamanin shi keɓantacce, akwai al'ummar da aka tura shi gare su su kadai. Amma Annabi Muhammadu kafatan linnas, kuma shine manzon ƙarshe. Saboda haka duk wata al'umma da za ta biyo baya, bayan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam take bi kenan. Dan haka in Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zama rahama ce ga sahabban shi da ya yi zamani da su, su Abubakar, Umar, Ali bin Abi Talib, Ibn Abbas da sauran ire-irensu, to a lokaci guda kuma rahama ce ga al'ummar yau, rahama ce kuma ga har al'ummar ƙarshe. Ba wani mutumin da ya samu irin wannan abin a duniya in ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gashi kuma maraya ne, shugaban marayu sallallahu alaihi wasallam. Maraya babu uba, maraya uwa ba daɗe ba ta koma ga Allah yana ƙanƙani. Amma ku duba yadda Allah subhanahu wata'ala ya ɗaga shi. Kai da kake cewa wai in ka haifi 'ya'ya da yawa ba za ka iya kaza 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 kaza, ba naka ba ne 'ya'yan, ba kai ke ciyar da su ba, ba kai ke biya musu makarantar ba, Allah ne subhanahu wata'ala. Irin ka nawa ne Allah ya hana su dukiya, sun samu ma ilimin Farfesa farfesa nawa ne yanzu? Akwai farfesan da har yanzu ya wajen shekara 10 da Farfesa, amma har yanzu keke yake hawa. Allah ya hana shi ya mallaki motar, ba a rubuta ba tukuna. Ya yi ta karatun, ya yi ta karatun, amma ina gida yana nan har yanzu a cikin gidan makaranta, gidan haya. Wataƙila ma sai ya zo wajen ɗalibi ya ce da Allah ɗan taimake ni da kaza zan sha shayi. Ba a yin irin wannan? Ashe ba yawan karatu ne ainihin abin nan arziki ba. Kowa Allah ya rubuta mishi arzikin shi. Manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ja'at rahmatan lil alamin jami'a, ta zo a matsayin shi Annabi Muhammadu rahama ne ga dukkan talikai. Haka babu makawa kenan ainihin rahamar tashi da Allah Maɗaukaki ya sa ta zama ga talikai, ta kasance ta haɗa kowane zamani, ta haɗa kowace irin halitta ila yawmil qiyama, har zuwa tashin alkiyama. Abin da ake nufi da al'alamin, wato kullu masu wallah azza wa jal, duk abin da ba Allah ba alam sunan shi. Saboda haka kuke ji ana cewa alamul mala'ika, duniyar mala'iku, alamul jin, duniyar aljannu, alamul ins, duniyar mutane. Akwai alamul jima'at, duniyar daskararru, irin su duwatsu, su karafa da sauran ire-irensu.
Akwai duniyar alhayawan, dabbobi, akwai duniyar nabat, tsirrai. Dukkansu kowanne sai da Allah ya gwada Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam rahama ne a gare su. Ku koma ga tarihin musulunci ku ga yadda ainihin wato annabi ya zama rahama ba ga sauran mala'iku ba, ga mala'ika Jibril ma kawai. Mala'ika Jibril wanda shi aka fara aikowa ya kawo mishi sako. Mala'ika Jibril yana cikin tsoro da tashin hankali, yakhshal aqiba, yana tsoron menene ƙarshen su zai kasance, har sai da maganar Allah ta sauka akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam take cewa zi quwwatin inda zil arshi makin.
قوة عند ذي العرش مكين.
Ƙara mishi lamba, muta.
مطاع ثم أمين.
To a ya kamata ne mu ɗanyi baya. Allah Maɗaukaki a nan ya ce mala'ika Jibril zi quwwatin, ma'abucin ƙarfi ne, inda zil arshi makin, a wajen Allah mai al'arshi, Allah mai rahama, Allah mai iko, to amintacce ne shi mala'ika Jibril. Ya samu wannan daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya samu wannan albarkacin an turo da manzanci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga nan sai hankalin shi ya kwanta. Mala'ika Jibril kenan. Fatma'anna Jibrilu alaihi salam, sai mala'ika Jibril ya nutsu wa amina, kamar yadda Sheikh Shinqiti ya bayyana a cikin tafsirin shi Adwa'ul Bayan. Ɗaya kenan. Manzo sallallahu alaihi wasallam za mu ga inda ya zama ainihin wato rahama har ga abubuwa waɗanda suke daskararru. Ku duba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, ya umarce mu da imatatul adha anit tariq, ka kauda shi. In ka kauda shi kamar kayi me? Kayi sadaka ne. Saboda haka duk mai son lada, duk mai son ya aiwatar da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manyan mu da yaran mu, duk wanda ya ga kusa ko kaya ko menene akan hanya, me yake yi? Ko da mutane ba su bin hanyar, ko dabbobi ne, sai ya cire wannan abin ya jefa a inda ba zai cutar ba. Ko kaga ainihin an yi amai ko an tofar da majina wanda in wani ya gani rai shi zai ɓaci, ka tura ƙasa ka binne. Don me? Domin koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga hatta dabba a koyarwar Annabi ta sa ka yi abin da ba za ta cutu ba. Kudu in kuka lura da tarbiyyar musulunci wajen mu'amala da dabbobi, hatta dabbobin da Allah ya halice su don a ci ne, a ci namansu, a yi amfani da fatunsu da saura, aka ce in ka zo yanka ka kyautata yankan, ka ji tausayinsu yadda ba za su sha wahala ba. Wal yahidda ahadukum shafaratahu, saboda me? Yurih zabihatahu, dan ya hutar da abin da zai har ainihin lokacin da za a yanka dabba, ana cewa ka huta, ka tausaya mata, ka yi mata rahama. Annabi ya zama rahama ga dabbobi ko bai zama ba? Haka in kuka ainihin abin nan lura, Annabi mai tsira da aminci ya ce, ma min muslim yazra'u zar'an aw yaghrisu gharsan fa ya'kula minhu tayrun aw insanun aw bahima illa kana lahu bihi sadaka. Babu wani musulmi wanda zai shuka wata shuka ta fito, ko ya dasa wani dashe ya raine shi ya fito ya girma, wani tsuntsu ya zo ya ci, ko mutum ya zo ya ci, ko da sata ne ya yi, ko tsutsotsi su zo su ci, ko dabbobi. Face duk abin da tsutsar da dabbobin da ɓarawo da suka ci ya zama kai a matsayin sadaka ne a wurinka. Saboda kai kuke ganin waɗanda suka san addini ba wai suna yin noma ne kawai don riba ba. Suna yin noma, suna kashe kuɗi, a sai taki, a biya kuɗi, a yi kaza kaza kaza, amma za ka ga yana cikin farin ciki. Saboda me? Saboda ya san wasu yunwa ta kan kama su zo su cira, wasu dabbobi yunwa ta abin da su zo su ci, wasu ɓarayi suna cikin bala'i su zo su ɗiba su je su saida, wasu ainihin ƙwari su ci. Wa Allah kaɗai ya san rayukan da ke amfani da waɗannan shukan ko da shan da muke. Wasu ainihin mutane su zo su sha inuwa, ƙwari su sha inuwa, dabbobi su sha inuwa da sauran ire-irensu. Waye koyar da mu wannan? A yi shuka, a raini shuka, a kashe kuɗi, a yi wahala da sauran ire-irensu, kuma ka ɗauka cewa wannan aiki ibada kake. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kun ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zama rahama har ga me? Har ga shuke-shuke.
Da ƙwari da dabbobi da sauransu. Saboda haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam rahama ce ba ga mutane kawai ba, rahama ce ba ga mu'minai kawai ba, rahama ce ba ga ainihin aljannu kawai ba, ba dabbobi kawai ba, rahama ce ga kowa da komai. Rahmatun lil alamin. Ku duba wani darasi. Mata wadda Allah ya sanya ta a wuta ta dalilin ta azabtar da kyanwa. Menene azabtarwa da ta yi wa kyanwa? Ta kama ta, ta sa ta a keji, ta kulle, ba ta abinci, ba ta sake ta ta je ta ci kwari da menene yadda Allah ya ainihin abin hore mata ba. Alahi at'amatha wa saqatha, ba ta ciyar da ita ba, ba ta shayar da ita ba, har ta mutu. Ba ta bar ta ta je ta ci abin da Allah ya hore mata ba. Saboda wannan Allah ya tabbatar da cewa ya sa ta a wuta. Saboda me? Saboda tausayin dabba. Ya sun kyanwa tana cikin dabbobi ne ko kwari? Dabbobi ne ko? Saboda dabba. Haka kuma in muka duba hadisin wannan bawan Allah wanda shi kuma aljanna ya shiga, ina dalili? Ya zo zai wuce bakin rijiya. Eh? To, ku saurare ni, bari in faɗi muku hadisin rajul alladhi dakhala aljanna li'annahu saqa kalban kana yalhas. Abinda muka karanta mace ce, watakila karuwa, amma abinda ya rubuta nan malam yana cewa wani namiji ya shayar da wani kare ruwa. Karen ya zo ga ainihin rijiya bai iya ainihin shiga, yana ta shashsheka. Ya tausaya wannan kare saboda tsananin kishirwa, ya sauka a cikin, ya shiga cikin rijiya, ba abin da zai ɗebo, ya cire takalmin shi, ya ciko shi da ruwa, ya zo ya baiwa ainihin wannan kare ya sha. Wannan aikin da ya yi na shayar da kare, aikin alheri, aikin tausayi, wanda ya koya daga ainihin tarbiyyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta sa Allah subhanahu wa ta'ala shakarallahu lahu, Allah ya gode mashi, wa gafara la, ya gafarta mashi zunubi ta dalilin dabba, dabbar ma kare. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zama rahama ga kare ko bai zama ba? Ya zama rahama gare shi ko bai zama ba? Saboda haka Annabi mai tsira da aminci, mutane sun samu rahamar shi, dabbobi sun samu rahamar shi, tsuntsaye sun samu rahamar shi. Saboda haka a cikin wannan addini muka samu wato mabda'i na tarbiyya, tarbiyyar tausayi, tarbiyyar taimako, tarbiyyar agaji, taimakon marasa lafiya, taimakon marayu, kai taimakon hadda na dabbobi da sauran ire-irensu. Kuma yin wannan ya zama na ibada ce a wurinmu. Wannan yin shi zai ainihin taimaka wajen samun shigan mutum aljanna. Don haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam fa huwa rahmatun lil alamin, rahama ne ga talikai baki ɗaya. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ainihin abin rahama ɗin nan da Allah Maɗaukaki ya faɗi cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam rahama ne shi ga talikai. Wannan shine gwaninmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya tsarkake shi. Saboda shi mun sadaukar da kawunanmu, mun sadaukar da rayuwarmu, mun sadaukar da jin daɗinmu. Ko a yi sunna ko ƙafar katako. Sunna sak, bid'a kuwa kowa ya zo da ita ba ruwanmu da shi. Saboda duk wanda ya zo da bid'a ya zo da bala'i, ya zo da musiba, ya zo da azaba. Annabin rahama kuwa me ya zo da ita? Rahama ce. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kana samun alheri duniya ka bi annabi. Kana son alheri lahira ka bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan ka saba mishi ka shiga bala'i, ka haɗu da musiba. Musiba a duniya ba dai kwanciyar hankali. Kun ga ko malamin yan bid'a bai zama cikin kwanciyar hankali. Malaman yan bid'a kullum suna cikin tashin hankali. Ina za su binciko? Ya za a samu wata hujja da za su zo su kare bid'arsu? Sun duba sama, sun duba ƙasa, ayoyin Alkur'ani daga farko har ƙarshe an rasa.
Rasa a cikin Sahihul Bukhari, Abi Dawud, Muslim, Abi Dawud, Nasa'i, Tirmidhi da sauransu. Babu ita a cikin hatta Arba'una Hadisan, babu hujja a cikin hatta Riyadus Salihin. Saboda haka kwana suke suna tashi a cikin damuwa da tashin hankali. Saboda me? Saboda matasa sun waye, suna son in ka ce da su kaza, ka ce ai saboda Allah ya ce kaza, manzon Allah ya ce kaza. Har matasan yan bid'a yanzu sun fara tawaye. Saboda haka saba wa annabi tashin hankali ne. Sannan uwa uba ka tafi lahira, ka je ka shiga wuta, ba ka da wani mai kare ka wallahi in ka saba wa annabi, ka kibin sunnar annabi, ka kafirce wa annabi, ka kibin sunnar annabi, ka zama dan bid'a, kai sai malam, kai sai shehi, kai sai sai sai, wallahi ba zai iya cetonka a wurin Allah ba. Wannan da kake ainihin abin nan dogara ga maganar shi, mai cetonka na hakika shine Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka maza maza ka ɗauki ayan nan ka karance ta da kyau domin ka gane, kan samu mafita. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. In ka saba wa annabi, kai bid'a, ka mutu akai baka tuba ba, to ga ka can wutar jahannama. Allah ya sauƙaƙe. Na Allah an ce lokaci yayi, da haka in Allah Maɗaukaki ya kai mu za mu ci gaba cikin yardar Allah. So duk wanda yake da wani miskini, miskini fakiri wanda ba zai iya ɗinka abin nan ba, to sai ya zo ya yi rahoto.
Sannan ga wannan 10.
Ɗaya, biyu, ya ce a raba marayu. Ka wannan zai kwashi gara ɓasa. Allah ya saka musu da alkhairi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.